An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wane ne tantirin mutsiyaci? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi sahabbai, wane ne al-muflis, tantirin mutsiyaci wanda aka yi masa tafilisi? Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da kaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, a'a, tantirin mutsiyaci shine wanda zai zo ranar alkiyama, zai zo ranar alkiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa qad shatama haza wa daraba haza wa akala mala haza wa qazafa haza, fayuda haza min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatuhu min qabl an yuqda ma alayhi ukhiza min khatayahu fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Yace fallasashe, tozartacce, mutsiyaci wanda zai tsaya a gaban Allah, gashi yayi sallah, Allah ya karɓa, gashi yayi azumi, Allah ya karɓa, gashi yayi zakka, Allah ya karɓa, gashi yayi sadaka, Allah ya karɓa, gashi yayi hajji, Allah ya karɓa, ga tarin lada ya zo da shi gaban Allah, tarin lada fa sosai, ya tara lada, amma wa ya wa ƙarshe ta mahaza, ya zo yana cin mutuncin wancan, yana ma wancan ƙazafi, yana wancan ƙage, yana wancan sharri, yana ɓata wancan suna, yana ƙirƙirar labarin ƙarya, yana jingina ma. Wa ƙarshe ta mahaza wa akala mala haza, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye dukiyar wancan, ya cinye kuɗin wancan. Wa qazafa haza wa daraba haza, ya daki wancan, ya daki wancan. Fayuda haza min hasanatihi, sai a fara rabo. Kai, me ya maka? Allah ya mun kage, ya mun kazafi, ya mun sharri, ya bata mun suna, ya mun kaza, ya mun kaza. Fayuda haza min hasanati. Allah ce to a ɗiba daga cikin aikinsa na lada a biya wancan mutumin da yawa kazafi, yawa sharri, yawa ƙarya, bata masa suna. Fayuda haza min hasanati, wannan kuma da ya daka, ya cinye masa dukiya, ya zalunce shi, shi ma ɗiba a bashi. Ai ta ɗaukar ladan nan, tun mutum yana ganin ladansa ya yi yawa, ya yi yawa, ana ragewa ana biya, ana ragewa ana biya, har sai ladan ya ƙare gaba ɗaya. Ga sauran jama'a kuma suna kan layi, waɗanda suna da haƙoƙinsu, an zalunci wancan, an ci dukiyar wancan, an wa wancan ƙazafi, an wa wancan sharri, an wa wancan kaza. Sace to ku kuma da yake ba shi da ladan da zai biya ku, ku dinga kawo alhakinku ana tara masa. Sai a dinga karɓar alhakin mutane ana tara masa. In an gama tara masa alhakin nan kuma, fa yuqzafu fin nar, sai a jefa shi a wuta. Da haka wani hadisi ya fi kowane hadisi tsoratarwa da firgitarwa bisa nisantar dukiyar jama'a, da nisantar mutuncin jama'a, da nisantar rayukan jama'a, da kuma mutum ya fita bakinsa lafiya, ciki lafiya, baki lafiya. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana dukkan ka yi ƙoƙari in kana da haƙƙi akan mutum ku warware tun a nan duniya. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku yi kanku, ku yi ta kanku da zalunci, domin zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kuma yake cewa wanda ya san akwai wani nauyi a kansa na wani ɗan uwansa, ya nemi yafiyarsa ko gafararsa ko kuma ya biya shi. Kawo a zo ranar da babu aiki sai dai babu abun biya sai kyakkyawan aiki, da shi ake biya. Hatta akuya da ta tunkuyi ‘yar uwarta da ba ta da ƙaho, sai an cire ƙahon an sa ma wannan akuyar, tunda su ba akuya ba ‘yar wuta. Saboda haka sai a cire ƙahon waccan a sa ma wannan, a ce rama tunkuyinki, sai ta rama tunkuyinta, saboda ai komai a bayyane, komai a yi shi. Daga nan kuma Allah sai ya mai da su abin da zai mai da su.